أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Muna ɗauke ne da gajeren raddi zuwa ga Malam Musa Yusuf Kaduna, wadda ake kira da Asadus Sunna. Yau kan muna ɗauke ne da raddi gare shi da kuma malaminsa. Don in ba mu manta ba, an taɓa tambayansa wane ne malaminsa, sai ya ba da amsa da cewa malaminsa shine Dr. Abubakar Saminaka. To wannan karan za mu yi raddi gare shi da wannan daktan malamin nasa bisa labarin ƙanzan kurege da suka yada. Wannan malami wadda ake kira da Malam Musa daga ɓangaren Izalan Kaduna shine ya fito ya nuna cewa lokacin da Malam Abubakar Giro Argungu ya rasu, an samu wani ɗan Shi'a a garin Yawuri wadda ya zo ya nuna murna akan mutuwan Malam Giro, ya faɗi munanan magana a kansa da sahabbai. Da ya je ya kwanta, sai Allah ya kumbura cikinsa ya kashe shi. Akwai buƙatar ku ji daga bakinsa, don Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam Asadu, bismillah.
Yanzu wani abu ya faru kwanan nan yanzu a garin Yawuri, amma ba kowa ya san da shi ba. Malam Bakar Giro, ranar da ya rasu, an samu wani ɗan Shi'a da ya fito ya faɗi maganganun banza a kan shi. Daga nan maganganun banzan ya dangana ya tafi hakansu Abubakar da Umar, ya faɗi maganganun banza a kansu. Wallahi ran da yi wannan zage-zagen, a daren da Malam Abubakar Giro ya rasu, shi kuma yana komawa gida ya kwanta, wallahi a daren shi kuma ya mutu, kuma sai da ya kumbura ya sintin. Don da Allah, inda a ce ɗan ɗariƙa ne wannan abin ya faru, me za su ce? Karama ko? Da sun dinga ya ba a ma yi ba, sun yi ƙarya sun ce an yi, ina kuma ga an yi. Amma kaga da yake wannan fa a garin Yawuri abin ya faru mutawatiri, domin zagin a gaban jama'a yi, ya faɗi maganganun banza, ya dangana zagin har zuwa ga sahabbai. Yana gamawa, washe gari ko da aka je aka same shi ya mutu har ya kumbura. Su sun ɗauka da safe ya mutu, likitoci suka ce ai tun cikin dare ya mutu.
Da muka ji wannan jawabi daga bakin Malam Asadu, sai muka yi bincike ko ina ne source na wannan labari, sai muka taras ai malaminsa ne fa ya faɗa, shi kuma sai ya naƙalto daga wannan malamin nasa. Wane ne malaminsa? Shi ne dai kamar yadda muka faɗa, wato wannan wadda ake kira da Dr. Abubakar Saminaka. Shi ma akwai bukatan mu ji abin da yake faɗa kafin mu ba su amsa.
Ya wuri ranar Alhamis akwai wani ɗan Shi'a wanda ya hito hili ya tara mutane ya ce ya ji daɗi ƙwarai game da rasuwar Malam Abubakar Giro. Duk ya wuri an san da wannan labari ya wasu. Shi daɗi ya ji ƙwarai game da min Malam Abubakar Giro ya rasu. Kuma ya tara mutane yana faɗi. Da ya tsallake Malam Abubakar Giro ya dire, sai ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya faɗi kalmomin da ni bakina bai iya faɗin su. Ya ce kuma mu ahlu sunna, wannan magana da ya faɗa game da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana nan rubuta cikin littattafanmu na ahlu sunna, amma su da masu wajensu 'yan Shi'a kaza kaza. Yana murna sosai game da irin me mutuwar kaskanci da sai da Malam Abubakar Giro ya yi, wai kamar yadda yake faɗi, ko mutuwar kaskanci da Sayyidina Abubakar ya yi da Umar da wa sauran sahabbai wayanda suke zagi ridwanullahi ta'ala alaihi. Wallahi bawan Allah nan.
Da ya yi murna game da rasuwar Abubakar Giro ranar Alhamis, yana zuwa gida Allah ya kumbure mai ciki kuma ya mutu. A nan Yawuri an kai abin shekaran jiya ran Alhamis.
Za mu ce a nan shine wannan labari da ɗalibi Asadu da malami Dr. Abubakar Saminaka suka kawo ba haka ba ne. Kuma dama sun sha yin irin waɗannan abin da suka yi ɗin. Ba yau ba, ba jiya ba, sun sha su kawo labarin ƙanzan kurege. Abin da ya faru ba shi suka faɗa ba, abin da suka faɗa bai faru ba. Abu ɗaya da ya tabbata a cikin abin da suka faɗa shine rasuwan wani ɗan Shi'a kawai. Amma cewa wannan ɗan Shi'an ya fito ne ya yi murna na mutuwan Malam Abubakar Giro, sannan ya faɗi munanan maganganu a kan sahabbai, waɗannan duk labaran ba su faru ba. Abu na gaba kuma shine cewa batun Allah ya kumbure masa ciki, shi ma wannan labari ne na ƙanzan kurege. Idan cikin wannan bawan Allah ya kumbura, wa ya fi dacewa ya sani? ‘Yan Izala ko kuma ‘yan uwansa ‘yan Shi'a waɗanda suka masa wanka? Ai wanda ya masa wanka shi fi dacewa ya fi kowa sanin halin da wannan bawan Allah ya kasance. Alhamdulillah, mun je mun nemo Malam Abubakar wadda shi ne ya masa wanka. Wani abin da zai ba ku mamaki ya burge ku shine abin da ya faru da wannan mamaci Alhaji Ibrahim, abu ne wadda akasin abin da suke faɗa ne. Domin mamaci ne wadda shi mai wankan ya yi mamaki. Ya yi mamakin yadda ya kasance mamaci amma har yana fidda zufa a jikinsa. Kamar yadda za mu ji ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. Ni Muhammad Thani, wanda aka fi sani da Muhammad Thani na Mutawalli a nan garin Yawuri. Dangane da rasuwan Alhaji Ibrahim Muhammad Ɗankoli, wanda lokacin da abin da ya faru ni ba na gari haka. So to bayan rasuwansa sai zama wasu maganganu sun biyo baya. To wannan ya sa mun ɗan yi ƙoƙarin mu binciki waɗanda abin ya faru a kan idanunsu. Wannan ya sa muka kira Malam Abubakar, wanda shi ne mashi wanka, don mu ji daga bakinsa ya ya ga ainihin wato yanayi na wato shi Alhaji Ibrahim a lokacin da ya yi masa wanka, insha Allah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiyar magana, akwai tsoratarwa daga ainihin wato shi jagoranmu Allama Zakzaky Hafizahullah dangane da abin da ya shafi ƙarya. Ƙarya ba ta da kyau. Allah Ta'ala ya haramta, manzo ma ya haramta. Don haka ni a abin da na gani lokacin da nake ma Alhaji Ibrahim wanka, to babu wata alama wacce take nuna intiƙami daga wurin Allah akan gawarsa. Babu. Duk inda na ja jikin Alhaji zai biyo ni ne. Sannan kuma a bayan ma mun gama mishi wanka ɗin, mun share jikin shi, to gaskiya ma zufa yake yi. Kuma tun daga kan shi har zuwa ƙafafun shi babu wani wuri da ya kumbura wanda yake fassara cewa to lalle akwai wani abu da ya faru gare shi domin ya aikata wani abu. Kuma a gaskiyar magana muna ainihin wato a yi mishi fatan Allah Ta'ala ya saka mishi hidiman da ya yi, musamman abin da ya shafi mu'assasa ta Shuhada da kuma sauran ɓangarori na wannan tafiya, insha Allah. Babu abin da ya kumbura daga jikin Alhaji Ibrahim. Wannan yawa a wurin wanka babu sam sam sam, wannan babu, babu kuma babu, babu kuma wanda ya gani, kuma ni da na yi mai wankan kuma ban gani ba. Kuma wanda duk ya ce ya gani to ya yi ƙarya, domin ni na gani kuma ni ne wankan kuma babu wannan abin. Assalamu alaikum rahmatullah.
To bayan nan ya kore Kasantuwar wai akwai wata aya ta kumburewar ciki da ta sami shi wannan bawan Allah. Ya zuwa yanzu sai mu ce muku albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ku da kuka ce hakan ya faru, ku ya hau kanku ku nemo jawabi wadda kuka yi rekodin na maganganun da ya yi, sai ku danna wa mutane, sai mu samu tabbacin yayi, ko kuma a samu shaidu adilai su zo su tabbatar da haka. Sannan in kun gama da wannan kuma, nan ma a sake kawo wasu dalilai da hujjoji da suke tabbatar da Allah ya kumbure masa ciki sakamakon wannan zagi da kuka ƙirƙiro kuka ce yayi. Idan ba ku yi haka ba, to sai in ce da farko dai mutane suna da hankali, sun sha jin ku kuna faɗan abin da ba haka ba, ba daidai ba. Mu kawai 'yan Shi'a ne muka san haka? A'a. In abin mu baka misali ne, sai mu kawo ma ɗan uwanka Basalafe Malam Baffa Hotoro, gunda yake nuna cewa kai ɗin nan wani irin mutum ne mai ba da labarin abin da bai tabbata ba. Don har ya nuna cewa abin da ya sa ma mutane ba sa amfani da maganarka shine suna zargin ka da cewa kai ɗin ba mai hankali ba ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ciki gaba ɗaya Musa Yusuf ne zai bayani. Kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami. Ya ishe ka ganganci, ya ishe ka rashin hankali, a ce duk abin da ka ji ƙila wa ƙala sai ka tsunduma cikin zance. Wannan muguwar ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce wannan. Ta ci karo da laduba na musulunci, ta ci karo da hankali, ta ci karo da Alƙur'ani, ta ci karo da hadisi. Duk masu hankali sun maka tsokaci cewa wannan ɗabi'a ba mai kyau ba. Ba akan komai ake magana ba. Asadu, ina addu'ar Allah ta'ala ya shirye ka. Wallahi ina maka wannan addu'ar daga can tsakiyar zuciyata nake harbo ma addu'ar. Ka gane? Daga cikin zuciyar zuciyata nake fitar da addu'ar, ina roƙon Allah ta'ala ya shirye ka. Domin wannan ɗabi'a taka, wallahi idan ba Allah ne ya shirye ka ka daina ba, wallahi zaka haifarwa da duniya matsalar da baka tunani. Wallahi zaka haifarwa da duniya matsalar da baka tunani. Fitinar da zaka shimfiɗa a wurare daban-daban, Allah kaɗai ya san irinta. Yanzu lokacin da aka kashe wannan malami a Gombe, kafin ai jana'izarsa ka zo kana cewa 'yan Tijjaniya ne, ai nan ma suna ta kashe mana malamai. Yanzu a wannan lokacin da mutane sun ɗauke ka mai hankali, sun ɗauki maganar ka sun yi aiki da ita, kana tunanin me zai faru? To kawai Allah ne ya taimaka, dama duk galibin mutane ba su gamsu cewa kai mai hankali ba ne. Ka ji inda Allah ya rufa mana asiri.
To wannan ɗan uwansa kenan a aƙida yake faɗan haka a kansa. To wane ne kuma yanzu zai yarda da kai? Kai ne fa wadda kwanakin baya ka fito aka ce ga wata mata nan wadda ake ƙoƙarin a yi screening ɗinta dangane da abin da ya shafi wato a bata abin nan kwamishina, sai ka fito ka nuna 'yar Shi'a ce. Amma washi gari sai kuma ka fito ka nuna cewa ba 'yar Shi'a ba ce. Kai ne fa wannan mutumin. So saboda haka yaushe za ka zamo kai ɗin wani mutum ne wadda idan ya yi magana za a aminta da maganarsa? Haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.